An ce mugayen halaye guda huɗu su suke rushe gida. Na ɗaya, ƙarya. To ta yaya yaro yake koyan ƙarya? In ya ji uwarsa tana ƙarya ko ji babansa yana ƙarya, sai ya saba. Duk wata hanya da ɗanki zai gane ke maƙaryaciya ce, kake kuskura ki. Ko da ku ta hanyar bashi abu ne, ki ce ungo, ya zo ba bashi zaki ba. Je ka, zan baka, na maka alkawari zan ma kaza. Ku daina ƴaƴanku wannan, kuna koya musu ƙarya ne. Ƙarya. Sannan na biyu, sata, koyan sata. Idan uwa ɓarauniya ce, sai ga ɗanta shi ma yana ƙoƙarin koyan sata, saboda yana ga tana sa hannu a jihun babansa tana ɗiba, shi ma sai ya koyi saka a jihun baban yana ɗiba, ko ita ta ɗebo shi ya ɗiba a abin da ta ɗebo. Sannan barin komai a barbaje, kuɗi a barbaje, kaya a barbaje, yana sa yara su saba da sata. A dinga ɗaura kuɗi ana ƙulle su, ana ɓoye su inda yara ba za su gansu ba. Da duk wani abu mai tsada kake bashi yara su dinga gani, saboda suna ga ana siye-siye a waje, sai ki ga yaro yana sha'awar shi ma ya ɗauki kuɗi ya je ya siya. Ko ya ga ɗan gidan wani an lalata shi ana ba shi kuɗi yana siye-siye a makaranta ko a kasuwa, shi ma sai ga bari ya je ga ina uwarsa take kulle nata kuɗin ya ɗebo ya fara. To da yaro ya fara ɗiban na gida ana ba a lura, sai fara ɗiban na unguwa. Daga nan sai ku ga ya zama hamshakin ɓarawo, yana tara mutane tun yana ƙwatar waya har ya zo ya fara amfani da makami, daga nan ya shiga daji ya zama ɗan fashi da makami. Allah ya tsare kiyaye. To da haka a kula da an ce mugayen halaye guda huɗu su suke rushe gida. Na ɗaya, ƙarya. To ta yaya yaro yake koyan ƙarya? In ya ji uwarsa tana ƙarya ko ji babansa yana ƙarya, sai ya saba. Duk wata hanya da ɗanki zai gane ke maƙaryaciya ce, kake kuskura ki. Ko da ku ta hanyar bashi abu ne, ki ce ungo, ya zo ba bashi zaki ba. Je ka, zan baka, na maka alkawari zan ma kaza. Ku daina ƴaƴanku wannan, kuna koya musu ƙarya ne. Ƙarya. Sannan na biyu, sata, koyan sata. Idan uwa ɓarauniya ce, sai ga ɗanta shi ma yana ƙoƙarin koyan sata, saboda yana ga tana sa hannu a jihun babansa tana ɗiba, shi ma sai ya koyi saka a jihun baban yana ɗiba, ko ita ta ɗebo shi ya ɗiba a abin da ta ɗebo. Sannan barin komai a barbaje, kuɗi a barbaje, kaya a barbaje, yana sa yara su saba da sata. A dinga ɗaura kuɗi ana ƙulle su, ana ɓoye su inda yara ba za su gansu ba. Da duk wani abu mai tsada kake bashi yara su dinga gani, saboda suna ga ana siye-siye a waje, sai ki ga yaro yana sha'awar shi ma ya ɗauki kuɗi ya je ya siya. Ko ya ga ɗan gidan wani an lalata shi ana ba shi kuɗi yana siye-siye a makaranta ko a kasuwa, shi ma sai ga bari ya je ga ina uwarsa take kulle nata kuɗin ya ɗebo ya fara. To da yaro ya fara ɗiban na gida ana ba a lura, sai fara ɗiban na unguwa. Daga nan sai ku ga ya zama hamshakin ɓarawo, yana tara mutane tun yana ƙwatar waya har ya zo ya fara amfani da makami, daga nan ya shiga daji ya zama ɗan fashi da makami. Allah ya tsare kiyaye. To da haka a kula da an ce mugayen halaye guda huɗu su suke rushe gida. Na ɗaya, ƙarya. To ta yaya yaro yake koyan ƙarya? In ya ji uwarsa tana ƙarya ko ji babansa yana ƙarya, sai ya saba. Duk wata hanya da ɗanki zai gane ke maƙaryaciya ce, kake kuskura ki. Ko da ku ta hanyar bashi abu ne, ki ce ungo, ya zo ba bashi zaki ba. Je ka, zan baka, na maka alkawari zan ma kaza. Ku daina ƴaƴanku wannan, kuna koya musu ƙarya ne. Ƙarya. Sannan na biyu, sata, koyan sata. Idan uwa ɓarauniya ce, sai ga ɗanta shi ma yana ƙoƙarin koyan sata, saboda yana ga tana sa hannu a jihun babansa tana ɗiba, shi ma sai ya koyi saka a jihun baban yana ɗiba, ko ita ta ɗebo shi ya ɗiba a abin da ta ɗebo. Sannan barin komai a barbaje, kuɗi a barbaje, kaya a barbaje, yana sa yara su saba da sata. A dinga ɗaura kuɗi ana ƙulle su, ana ɓoye su inda yara ba za su gansu ba. Da duk wani abu mai tsada kake bashi yara su dinga gani, saboda suna ga ana siye-siye a waje, sai ki ga yaro yana sha'awar shi ma ya ɗauki kuɗi ya je ya siya. Ko ya ga ɗan gidan wani an lalata shi ana ba shi kuɗi yana siye-siye a makaranta ko a kasuwa, shi ma sai ga bari ya je ga ina uwarsa take kulle nata kuɗin ya ɗebo ya fara. To da yaro ya fara ɗiban na gida ana ba a lura, sai fara ɗiban na unguwa. Daga nan sai ku ga ya zama hamshakin ɓarawo, yana tara mutane tun yana ƙwatar waya har ya zo ya fara amfani da makami, daga nan ya shiga daji ya zama ɗan fashi da makami. Allah ya tsare kiyaye. To da haka a kula da an ce mugayen halaye guda huɗu su suke rushe gida. Na ɗaya, ƙarya. To ta yaya yaro yake koyan ƙarya?
In ya ji uwarsa tana ƙarya ko ji babansa yana ƙarya, sai ya saba. Duk wata hanya da ɗanki zai gane ke maƙaryaciya ce, kake kuskura ki. Ko da ku ta hanyar bashi abu ne, ki ce ungo, ya zo, ba bashi zaki ba. Je ka, zan baka, na maka alƙawari zan ma kaza. Ku daina ƴaƴanku wannan, kuna koya musu ƙarya ne. Ƙarya. Sannan na biyu, sata, koyan sata. Idan uwa ɓarauniya ce, sai ga ɗanta shi ma yana ƙoƙarin koyan sata, saboda yana ga tana sa hannu a jihun babansa tana ɗiba, shi ma sai ya koyi saka a jihun baban yana ɗiba, ko ita ta ɗebo shi ya ɗiba a abin da ta ɗebo. Sannan barin komai a barbaje, kuɗi a barbaje, kaya a barbaje yana sa yara su saba da sata. A dinga ɗaura kuɗi ana ƙulle su, ana ɓoye su inda yara ba za su gansu ba. Da duk wani abu mai tsada kake bashi yara su dinga gani, saboda suna ga ana siye-siye a waje, sai ki ga yaro yana sha'awar shi ma ya ɗauki kuɗi ya je ya siya. Ko ya ga ɗan gidan wani an lalata shi ana ba shi kuɗi yana siye-siye a makaranta ko a kasuwa, shi ma sai ga bari ya je ga ina uwarsa take kulle nata kuɗin ya ɗebo ya fara. To da yaro ya fara ɗiban na gida ana ba a lura, sai fara ɗiban na unguwa. Daga nan sai ku ga ya zama hamshakin ɓarawo, yana tara mutane tun yana ƙwatar waya har ya zo ya fara amfani da makami, daga nan ya shiga daji ya zama ɗan fashi da makami. Allah ya tsare ya kiyaye. To da haka a kula da an ce mugayen halaye guda huɗu su suke rushe gida. Na ɗaya, ƙarya. To ta yaya yaro yake koyan ƙarya? In ya ji uwarsa tana ƙarya ko ji babansa yana ƙarya, sai ya saba. Duk wata hanya da ɗanki zai gane ke maƙaryaciya ce, kake kuskura ki. Ko da ku ta hanyar bashi abu ne, ki ce ungo, ya zo, ba bashi zaki ba. Je ka, zan baka, na maka alƙawari zan ma kaza. Ku daina ƴaƴanku wannan, kuna koya musu ƙarya ne. Ƙarya. Sannan na biyu, sata, koyan sata. Idan uwa ɓarauniya ce, sai ga ɗanta shi ma yana ƙoƙarin koyan sata, saboda yana ga tana sa hannu a jihun babansa tana ɗiba, shi ma sai ya koyi saka a jihun baban yana ɗiba, ko ita ta ɗebo shi ya ɗiba a abin da ta ɗebo. Sannan barin komai a barbaje, kuɗi a barbaje, kaya a barbaje yana sa yara su saba da sata. A dinga ɗaura kuɗi ana ƙulle su, ana ɓoye su inda yara ba za su gansu ba. Da duk wani abu mai tsada kake bashi yara su dinga gani, saboda suna ga ana siye-siye a waje, sai ki ga yaro yana sha'awar shi ma ya ɗauki kuɗi ya je ya siya. Ko ya ga ɗan gidan wani an lalata shi ana ba shi kuɗi yana siye-siye a makaranta ko a kasuwa, shi ma sai ga bari ya je ga ina uwarsa take kulle nata kuɗin ya ɗebo ya fara. To da yaro ya fara ɗiban na gida ana ba a lura, sai fara ɗiban na unguwa. Daga nan sai ku ga ya zama hamshakin ɓarawo, yana tara mutane tun yana ƙwatar waya har ya zo ya fara amfani da makami, daga nan ya shiga daji ya zama ɗan fashi da makami. Allah ya tsare ya kiyaye. To da haka a kula da an ce mugayen halaye guda huɗu su suke rushe gida. Na ɗaya, ƙarya. To ta yaya yaro yake koyan ƙarya? In ya ji uwarsa tana ƙarya ko ji babansa yana ƙarya, sai ya saba. Duk wata hanya da ɗanki zai gane ke maƙaryaciya ce, kake kuskura ki. Ko da ku ta hanyar bashi abu ne, ki ce ungo, ya zo, ba bashi zaki ba. Je ka, zan baka, na maka alƙawari zan ma kaza. Ku daina ƴaƴanku wannan, kuna koya musu ƙarya ne. Ƙarya. Sannan na biyu, sata, koyan sata. Idan uwa ɓarauniya ce, sai ga ɗanta shi ma yana ƙoƙarin koyan sata, saboda yana ga tana sa hannu a jihun babansa tana ɗiba, shi ma sai ya koyi saka a jihun baban yana ɗiba, ko ita ta ɗebo shi ya ɗiba a abin da ta ɗebo. Sannan barin komai a barbaje, kuɗi a barbaje, kaya a barbaje yana sa yara su saba da sata. A dinga ɗaura kuɗi ana ƙulle su, ana ɓoye su inda yara ba za su gansu ba. Da duk wani abu mai tsada kake bashi yara su dinga gani, saboda suna ga ana siye-siye a waje, sai ki ga yaro yana sha'awar shi ma ya ɗauki kuɗi ya je ya siya. Ko ya ga ɗan gidan wani an lalata shi ana ba shi kuɗi yana siye-siye a makaranta ko a kasuwa, shi ma sai ga bari ya je ga ina uwarsa take kulle nata kuɗin ya ɗebo ya fara. To da yaro ya fara ɗiban na gida ana ba a lura, sai fara ɗiban na unguwa. Daga nan sai ku ga ya zama hamshakin ɓarawo, yana tara mutane tun yana ƙwatar waya har ya zo ya fara amfani da makami, daga nan ya shiga daji ya zama ɗan fashi da makami. Allah ya tsare ya kiyaye. To da haka a kula da an ce mugayen halaye guda huɗu su suke rushe gida. Na ɗaya, ƙarya. To ta yaya yaro yake koyan ƙarya? In ya ji uwarsa tana ƙarya ko ji babansa yana ƙarya, sai ya saba.
Duk wata hanya da ɗanki zai gane ke maƙaryaciya ce, kake kuskura ki. Ko da ku ta hanyar bashi abu ne, ki ce ungo, ya zo ba bashi zaki ba. Je ka, zan baka, na maka alkawari zan ma kaza. Ku daina ƴaƴanku wannan, kuna koya musu ƙarya ne. Ƙarya. Sannan na biyu, sata, koyan sata. Idan uwa ɓarauniya ce, sai ga ɗanta shi ma yana ƙoƙarin koyan sata, saboda yana ga tana sa hannu a jihun babansa tana ɗiba, shi ma sai ya koyi saka a jihun baban yana ɗiba, ko ita ta ɗebo shi ya ɗiba a abin da ta ɗebo. Sannan barin komai a barbaje, kuɗi a barbaje, kaya a barbaje yana sa yara su saba da sata. A dinga ɗaura kuɗi ana ƙulle su, ana ɓoye su inda yara ba za su gansu ba. Da duk wani abu mai tsada kake bashi yara su dinga gani, saboda suna ga ana siye-siye a waje, sai ki ga yaro yana sha'awar shi ma ya ɗauki kuɗi ya je ya siya. Ko ya ga ɗan gidan wani an lalata shi ana ba shi kuɗi yana siye-siye a makaranta ko a kasuwa, shi ma sai ga bari ya je ga ina uwarsa take kulle nata kuɗin ya ɗebo ya fara. To da yaro ya fara ɗiban na gida ana ba a lura, sai fara ɗiban na unguwa. Daga nan sai ku ga ya zama hamshakin ɓarawo, yana tara mutane tun yana ƙwatar waya har ya zo ya fara amfani da makami, daga nan ya shiga daji ya zama ɗan fashi da makami. Allah ya tsare kiyaye. Saboda haka a kula da an ce mugayen halaye guda huɗu su suke rushe gida. Na ɗaya, ƙarya. To ta yaya yaro yake koyan ƙarya? In ya ji uwarsa tana ƙarya ko ji babansa yana ƙarya, sai ya saba. Duk wata hanya da ɗanki zai gane ke maƙaryaciya ce, kake kuskura ki. Ko da ku ta hanyar bashi abu ne, ki ce ungo, ya zo ba bashi zaki ba. Je ka, zan baka, na maka alkawari zan ma kaza. Ku daina ƴaƴanku wannan, kuna koya musu ƙarya ne. Ƙarya. Sannan na biyu, sata, koyan sata. Idan uwa ɓarauniya ce, sai ga ɗanta shi ma yana ƙoƙarin koyan sata, saboda yana ga tana sa hannu a jihun babansa tana ɗiba, shi ma sai ya koyi saka a jihun baban yana ɗiba, ko ita ta ɗebo shi ya ɗiba a abin da ta ɗebo. Sannan barin komai a barbaje, kuɗi a barbaje, kaya a barbaje yana sa yara su saba da sata. A dinga ɗaura kuɗi ana ƙulle su, ana ɓoye su inda yara ba za su gansu ba. Da duk wani abu mai tsada kake bashi yara su dinga gani, saboda suna ga ana siye-siye a waje, sai ki ga yaro yana sha'awar shi ma ya ɗauki kuɗi ya je ya siya. Ko ya ga ɗan gidan wani an lalata shi ana ba shi kuɗi yana siye-siye a makaranta ko a kasuwa, shi ma sai ga bari ya je ga ina uwarsa take kulle nata kuɗin ya ɗebo ya fara. To da yaro ya fara ɗiban na gida ana ba a lura, sai fara ɗiban na unguwa. Daga nan sai ku ga ya zama hamshakin ɓarawo, yana tara mutane tun yana ƙwatar waya har ya zo ya fara amfani da makami, daga nan ya shiga daji ya zama ɗan fashi da makami. Allah ya tsare kiyaye. Saboda haka a kula da.